Manoma, ruwa arzikin al'umma, wanda Hausawa ke mai kirari da ruwa abokin rayuwa. A saboda haka ne hukumar Haɗeja Jama'are ta tsaya ta bayi mahimmanci wajen alkinta shi, kama daga wajen tsabtace shi gami da gyaran dama-damai domin taimakon al'umma. Hukumar nan wadda ake mata kirari da ruwa gwiwar manoma, wato Haɗeja Jama'are, tana shimfiɗa ayyuka ga manoman rani gami da na damuna, haɓaka albarkatun amfanin gona, horar da manoma dabarun bunƙasa noma, samar da bayanai akan yanayin kasuwa da kasuwanci, rage talauci da samar da aikin yi, hanyoyin kare ambaliya da dabarun tare ruwa, da kuma manya-manyan rijiyoyin ruwa da ta gudanar da su a gonaki daban-daban na al'umma domin noman rani. Haka kuma hukumar Haɗeja Jama'are ta himmatu wajen samar da hanyoyi domin shiga da noman rani. Misali, Haɗeja Valley, Yamudi Farm Center da sauran manya-manyan wurare da hukumar Haɗeja Jama'are ke musu hanyoyi. Haka kuma hukumar Haɗeja Jama'are ta tsaya tsayin daka wajen yanke ciyawar kacalla don taimakon al'umma. Haka kuma hukumar Haɗeja Jama'are ba ta tsaya a nan ba, tana shiga lungu da saƙo domin taimakawa al'umma da manya-manyan borehole ɗin ruwa.
Masu kallo da saurare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Ruwa Alherin Manoma. Shiri ne da yake kawo muku yadda take kasancewa a hukumar nan ta raya kogunan Haɗeja da Jama'are, inda shirin yake kawo muku aikace-aikace da hukumar take gabatarwa tsakanin Kano da Jigawa da kuma jihar Bauchi. A yau, insha Allahu, shirin zai kawo muku yadda ta kasance a hukumar yayin gudanar da wani ƙwarya-ƙwaryar biki na karramawa da hukumar ta yi ƙarƙashin jagorancin manajan daraktan ita wannan hukumar, Alhaji Muhammad Da'u Aliyu, inda ta karrama su bisa jajircewa da kuma yadda suka gabatar da aikinsu a ita wannan hukumar. Ba tare da ɓata lokaci ba, a cikin shirin namu na yau za ku ga yadda ta kasance a daidai wannan lokaci. A nan ne inda aka kirawo Malam Ɗahiru domin ya buɗe taro da addu'a.
لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.
Zan gabatar da wanda zai mana jawabi na buɗe wannan taro. Wanda zai buɗe mana wannan taro shine Executive Director, Planning and Design, Engineer Bello Sani Gwarzo. Zai mana jawabi na maraba da kuma na buɗewa. Your Excellency, sir.
Mu yi haƙuri da juna, mu sani kan cewan duk abin da Allah ya maka destiny a duniyar nan shi za ka samu, ba wanda zai karɓi rabonka. Da abin da ka ga, kamar yadda Sayyidina Ali yake faɗa, da abin da baka samu ba daman ba naka bane. To da kar ma ka kawo shi. Da abin da ka samu shi ne naka. To da ka I have to show encomiums to us very well na wannan haɗin kan da muke da shi. Mutsu mutsu mu yi ƙoƙari mu rage shi. Ai haƙuri. Wannan 'yan uwa su biyu da za su suka tafi ko ko za su tafi, yi musu fatan alheri. Babban yayana Muhammad Awal Wada, he has done his two terms. Of course, we are not expecting him to come back, amma muna masa fatan alheri. Kuma Haɗeja Jama'are gidansa ne. Mu da ya rage muke nan yanzu, he is always free. Abin da yake so, duk contribution, is so intelligent, kuma he is so procedural in terms of work. Saboda haka gida a buɗe yake, shirye muke ya zo ya ba mu shawarwari, mu san irin shawarar da za mu ɗauka, mu san irin abin da za mu nemi tattaunawa da shi. Na tabbatar MD is on the same page with me. Mu ma mu samu mu tafi da kafafunmu yadda muka shigo, mu ma mu fita. Ɗaya ɗan uwana, abokina Haruna Muhammad, eh? Allah. Abokina ne amma yayana ne. Wanda ke honestly, I met him a Haɗeja Jama'are, amma I realized that wallahi duk inda na sa kafa akwai Haruna a wurin. Sai na ga ashe abokina ne dama tuntuni. Wallahi duk wani abokina da nake ji da shi a Kano and outside Kano is equally his own friend. To saboda haka dukiyoyinmu da zukatanmu a haɗe suke ni da shi. We are so mun fahimci juna ƙwarai da gaske. Ina addu'a in Allah bai bashi Abin da ya fi nan haɗe ya fi Haɗeja Jama'are ba, Allah ya dawo mana da shi, ya zo ya ci gaba aiki tare da mu, mu fahimci irin injiniyancinsa. Asan mutumin na akwai injiniyanci, irin injiniyancinsa babu daga kafa. Yana taimako na ƙwarai da gaske, domin so yake a yi crossing T's, a dotting I's correctly yadda ya kamata, and that is what engineering is all about. So we muna ƙwarai muna musu fatan alheri. Allah mai da su, ya kai su gidajensu lafiya. In their future endeavor, Allah ya ƙara buɗi. ED Finance and Admin, Allah kawo masa mukamin da ya fi wanda ya bari yanzu. Haka shi kuma wannan muna fata ya dawo, don ina son mu ci gaba mu karasa tare. Amma dan Allah ya bashi wani abu da ya fi wannan, Allah Ubangiji, haka muke so. Allah ya ƙara masa inganci a cikin harkar rayuwarsa.
Akwai jawabi mai mahimmanci wanda ya kamata a ce mun karɓe shi. Alhaji Muhammad Umar Kura executive director ne wanda ya yi aiki a wannan gida a planning department, kuma kafin ya zama executive director, kun sani, na sani, ma'aikaci ne da wannan gida wanda ake kira grassroots ma'aikatan Haɗeja Jama'are. Idan ban ɓata ba, na san a yanzu dai a rayayyu wanda suka san Haɗeja Jama'are, idan an samu mutum biyu a gabansa, ba za a samu na uku ba. Saboda haka, an ka daɗe, muna maka maraba da zuwa wannan guri, sannan kuma muna gayyatar ka domin kai mana jawabi na girma.
To, na ji daɗin abubuwa guda biyu da aka faɗa a baya. ED Planning ya ce yana taya su murna, sun shigo da ƙafarsu, za su fita da ƙafarsu. To, wannan abu ne, magana ce fa mai ciki da bai, tana da loko-loko. Wani ya shigo an fitar da shi a yayi laifi, wani ya shigo ya rubuta ya bari, wani ya shigo sai makara ya ta raba shi da wuri. Kai yau gashi Allah ya baka, ya maka ni'imar cewa kai wa'adin da ka ɗeba maka ya ƙare kuma tafi. To, kuma ita rayuwa haka take. Duk wanda yake a raye ya san wata rana zai mutu. Saboda haka duk ɗan boko, duk ma'aikaci ya san akwai ranar da yake shiga, kuma akwai ranar da zai fita. Bambancin su da mutuwa, mutuwa baka san ranar ba, wannan kwa daga ran da ka shigo ka san ranar da ka fita. To, saboda haka idan kana aiki, kana aiki ne kana kuma sanin cewa fa akwai lokacin da gashi in ya zo kai ma za ka stepping aside, saboda wasu su kuma su shigo su ba da tasu gudunmuwar. Alhamdulillah, kowanne daga cikin musamman manyan jami'ai idan sun zo, kowa yana da salon aikinsa, kowa yana da salon gudanar da aikinsa, kowa kuma yana da ilimi daidai gwargwadon abin da Allah ya bashi. Wani ya fi wani, wani kuma bai kai wani ba, wani daidai yake da wani. Haka a ma'aikata za ka ga cewa wani na da ƙwari, wani ɗan tsaka-tsaki ne, wani kuma yana da rauni. Amma abin da ya kamata mu fahimta gaba ɗaya a aiki da kuma rayuwa ta duniya, ko kan teburin nan ka bi da nan aka bi, kowa an ka je za ka same shi cewa akwai irin yadda Allah yi shi, akwai ɗabi'arsa, akwai ɗabi'arsa, akwai abin da yake so, akwai abin da baya so, akwai kuma abin da yake so dan ya zo ma ko da yana son sanya ba a lokacin ba za ka ga fuska ba. Musamman shi shugaba, dole ka fahimci yanayinsa na yadda za ka je masa da magana ko da ta aiki ce. Alhaji Mustapha Dauda, Allah ya ji kansa, ba dan ya mutu ba, Allah ya kara masa lafiya. Ina shi ne manajin darakta na biyu na wannan hukumar. Wata rana ya zo ofishin Malam Garba Muhammad, Allah ya ji kansa, yana permanent secretary, Federal Ministry of Agriculture, ya yi ritaya. Ya zo aka shiga ofishin Malam Garba, muka shiga muka zauna. Magana da farko ya ce, "To, alhamdulillah, na gode Allah, na yi ritaya with all my organs working, all my organs working." Lafiyar salau, ba wata larura da za ta hana shi kazar-kazar. Allah ya ba shi lafiyar da har ya gama aiki ya bari kuma da cikakkiyar lafiyarsa.
To, wannan ita muke ƙara wa 'yan uwanmu murna cewa gashi sun gama, kuma still suna da lokaci. In Allah ya sake ba da wata dama, za su yi wani aikin ko irin wannan ko kuma ne wannan.
Sai jawabi na gaba, wato daga bakin Injiniya Nasir El Mansur, wanda shi ma ya yi jan hankali da kuma nuna alhininsa na barin wannan jigajigan manyan daraktoci na ita wannan hukuma wanda wa'adin mulkin su ya kare a wannan lokaci.
Abin ke so kira ga shugabanni shine haɗin kai. Haɗin kanku, masu girma, yana da mahimmanci ga mu na ƙasa da ku. Jagoranci Allah ya baku, kuma tabbas ko jagorancin gidanka da kake ganin matarka ce, 'ya'yanka ne, kana da sulɗa a kansu na shugabanci, akwai ran da Allah ya muku shari'a tsakanin kai da matarka, kai da 'ya'yanka, ke da mijinki, ke da 'ya'yanki. Sai Allah ya muku ma'ana shari'a tsakanin zaman da kuka yi a duniya. Ina ga mai girma MD da ya zo, na zo muka haɗu, suka haɗu da ADs, kowa zuwa ya aka haɗu. Wannan zaman da aka yi, sai Allah ya mana ma'ana hisabi a kansa. To, gudun kada a shiga kaka na kai ko cizon yatsa, ya ma'addu zalimu ala yadayhi da Allah yake faɗa, sai ai zama na amana lokacin da ake zancen, a haɗa kai a yi aiki na alkhairi. Nasiha ta biyu ga mu na tsakiyar, wanda ke kiran su kaman lower management, wanda suke daga assistant director ko daga level 14 abin da ya je zuwa ga directors namu. Kuna kusa da manya, ku ne masu taimaka musu. Haɗin kan da ku ba su su cimma burin da aka turo su a kai su yi yana da muhimmanci. Idan wani ya tawaye ya koma gefe ɗaya ce, "A'a, saboda ba ni ne a gurin nan ba, bari in zurawa ne, bari in bashi shawara mara kyau," ka sani cewa wannan mala'ikun guda biyu da suke tare da kai, suke tare da ni, suke tare da kowa a nan, mutukar an haife ka ka balaga, za a baka mala'iku guda biyu, ɗaya mai rubuta daidai, ɗaya mai rubuta kuskure da kai. Ya rubuta daidai da kai daidai, zai ce ku a rubuta. Shi ɗayan ne zai gaya mai cewa isulun rubuta mai, yayi aikin alheri, rubuta mai ladansa. Amma idan kai na zunubi, sai shi ko mai aikin alheri ce, "A'a, ɗan dakata mu gani ko zai ɗan tuba zuwa anjima, zai istighfari," kada ka rubuta mai. Sai an ga tukuna zuwa yammaci, faɗuwar rana, baka istighfari ba, sai rubuta mai zunubinsa guda ɗaya. Wancan kullun kawa ake yi, man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, har zuwa ga riɓi 700, zuwa riɓi ma bila adadin ma da Allah ya ga dama zai yi. To, kira na ga su mu irinmu da kuma shugabanninmu da muke kusa da su shine, so da yawa wannan bayan Allah suna relying ne akan shawarar da muka rubuta masa a file, muka ce kaza ne ya dace a yi. Mu sani wannan rubutun da muka yi, wallahi hujja ce a gare mu tashin alƙiyama. Tsala tambaye mu mai muka rubuta wa shugaba ya aiwatar, me muka rubuta mai ya aiwatar. Wallahi san zuciya aka rubuto ta wuce, ta wuce a duniya, amma Qur'an biyan bashin wannan san zuciya a lahira. Kuma tun a duniya Allah zuna mai cewa tsiya biya wannan bashin nashi. Abu na gaba shine kuma gurin mu'amalar mu da su shugabannin nan. Idan mun samu fada, mukan yi amfani da wata dama kuma ta zunɗan wasu zuwa ɓata wasu, ɓata wani. Tsakanin da Allah, MD, mai girma MD, a da shekaru 30 da wani abu ni shugabansa ne. Monitor ne a undergraduate school da muke inda da aka ga ta babu ko na ci kuɗin hand out, na karɓa, na karɓa, na kai malamai. Idan ba mu da kuɗi, ni da lecturer mu zai je ce malamai aka ce to dan zagaya mana. Wallahi za ta, wallahi malamin a taba yake a lokacin lecturer. Na zo na dan mammatse su, to kuwa haɗu 20 20, malam zai tafi ke kaza, sai a haɗa shi kenan. In ce za a yi sai mu ci sai bayan sati 2. Duk mun yi wannan abubuwan. Amma yanzu gashi Allah ya yi juyin yanda ya ga dama. Ka sani ko kana ko da a ce misali bil misal, a ce ni ne mahaifin MD, sai Allah ya bashi ikon mulki kuma a kaina, to ya kamata in mai wajibi in mai ne biyayya.
Za mu kirawo outgoing Executive Director Admin and Finance, Alhaji Muhammad Awal Wada, zai yi vote of thanks number one. Sannan bayan ya gama, za mu kirawo Injiniya Haruna Muhammad, shi ma zai yi vote of thanks number two.
Wannan gaskiya nan daɗi. An yi bayanai da yawa kan kowa, kuma ana son yi dogon bayani. Abin da zan iya cewa shine, duk inda mutum ya je aiki, wuri ne na koyon rayuwa, learning experience, ko ba haka ba? Na aiki haɗe da Jama'are, kuma Allah ya san cewa na ji daɗin aiki da mutanen Haɗeja Jama'are. Ba zan mantawa da ma'aikatan Haɗeja Jama'are ba, duk da dai yanda ake faɗa a bayan da za a yi ka zo wuri ce ba kai kuskure ba, saboda haka kowa yana da kuskuren shi, ko kuma kai ma ba a yi ma ba, kai laifi ba, kuma kai ma ba a yi ma ba. Amma kamar yadda MD ya faɗa, ni kamar yadda na faɗa a ranar, wallahi ba na riƙe kowa a zuciyata. A rayuwa na san cewa duk abin da ya samu mutum haka Allah ya shirya mishi. Saboda haka ba na riƙe kowa a zuciyata, kuma na yi wa wasu laifi ne ma, ina neman gafara a gare ku, kuma na yafe duk wani abu da aka yi ma Haɗeja Jama'are.
Tare da ni da Alhaji Awal Wada. Wato rana ne wanda muke alfahari da ita. Mun zauna a Haɗeja Jama'are, kamar ni na shekara 3 a area na finance, Alhaji Awal ya shekara 6. Yau a ce ma'aikata sun zo sun taru suna taya ku murna kun bar aiki, abin alfahari. Saboda gaskiya mun ji daɗin wannan karrama da aka yi. Saboda wannan abu ne wanda zai zauna a mind, wato har rayuwar mu. Mun ji daɗin zama a Haɗeja Jama'are. Mun ji daɗin zama da mutane. Wato ba wai aiki ba ne kawai yanzu. Mutane Haɗeja Jama'are sun zama 'yan uwa. Masu tasowa, mu rinka ƙoƙari muna koyi ga shugabanni na gari. Wato duk wani abin da mutum zai yi a yaba mishi, kai ma ya kamata ka koyo da wannan abu. Wato tsari ne wanda ya kamata na baya suna koya da na gaba, amma in na gaba ya yi abu, saboda haka duk wani gaba da za a ce an masa murna ya gama lafiya, aka yaba da abubuwan da yi, abu ne wanda su mabiya su koya.
Mai girma manajin darakta, a daidai wannan gaba za mu gabatar da jawabinka da kuma presentation na gift kamar yadda aka shirya. Akwai ɗan wani abu wanda na kamar 'yar kyauta ce na appreciation wanda mai girma manajin darakta zai ba wa wayannan iyaye namu da suke tafiya a yanzu.
To, alhamdulillah, a taro irin wannan gaskiya kalmomi sukan yi karanci na bayyana abin da yake cikin zuciyar ɗan adam. Abin da Bahaushe da Bature ke cewa akwai mixed feelings. Ga shauƙi na rabuwa da 'yan uwa, aminai, abokan aiki, ga kuma taya su murna na cewa an shiga aiki lafiya kuma an gama lafiya. Amma dai ala ayyi halin, shauƙin yakan danne murnar da za a taya su. Therefore, I may sound a bit of emotional idan ina bayani ya. A rayuwa gaba ɗayanta duk abin da ya farko dama zai zo ƙarshe. So a taƙaice, essence ɗin a haɗu shine a saba da juna, a yi mu'amala ta alheri, a amfani juna, kuma a yi wa juna nasiha. Ita haɗuwa, kamar yadda Malam El Mansur ya faɗa, idan mutum biyu suka haɗu, matuƙar ɗaya bai ha'inci ɗaya ba, ha'intar nan kada mu ɗauka sai financial. Mutum ko shawara ne ma a wurinka ka ingiza shi, ka ha'ince shi. In dai ɗaya bai ha'inci ɗaya ba, to insha Allah, Allah yana cikin wannan tarayya. Amma idan ha'inci ya shigo ciki, to Allah zai zare hannunsa ya bar su da iyawarsu, kuma ba za su iya ba. Unfortunately in life kuma, kamar yadda malam ya faɗa, wa inna kasiran min al-khulata'i la yabghi ba'dhum ba'dan. Shine the most unfortunate thing. Allah ya ce da yawa daga cikin abokan tarayya, sashen su mai zambatar sashi ne. Sai ɗan kaɗan. So amfanin taro irin wannan shine idan muka haɗu, nobody is perfect in life, kuma dama ce ta a yafi juna, a nemi afuwa, kuma a yi forging ahead. Ba neman afuwa irin ta wanda muka saba ba. Unfortunately, idan Bahaushe zai nemi afuwa, yakan ce A yafe saboda gaba ba a san ina za a taɓa haɗuwa ba. Wannan ba haka ake yi ba. That's a very wrong concept na neman afuwa. Idan na ce bari na yafe ko ka yafe min dan gaba, gaban ai ta Allah ce ko? Ni da kai za mu iya mutuwa yau. So gaban ba ta yi amfani ba. So kai afuwa saboda Allah ya ce, "Falya'fu wal yasfahu." Shi ne za ka samu ladan afuwar da kai. Amma in dan gaba ne, to baka mori afuwar da kai ba wallahi. Gaban ba taka ba ce, ta Allah ce, sai da Allah ya so. Sai ka yafe ɗin in dan gaban ne, gaban Allah ko ya haɗa ku. Ko ya haɗa ku ma, amma primary ka yi asarar ladan afuwa. So a taƙaice, mun zauna, mun saɓa, mun shirya. Mun zauna, mun saɓa, mun shirya. Haka ake yi, haka ake yi. Saboda duk inda aka zauna aka yi zama irin wannan, akwai shaiɗan, akwai zuciya, ko annan nafsa la'ammaratun bisu. So ya kamata mu, ni dai alhamdulillah, Allah bai halicce ni mai riƙo ba, ban sani ba ko na koya. To amma dai ban ƙi kowa ba, alhamdulillah. Na yafe wa kowa duk wanda ya mun abin da na sani da ban sani ba. Na yafe, ina fata ni ma abin da na yi wa 'yan uwana da su da za mu rabu da su a yau a aikace, da sauran wanda za mu ci gaba da zama da su a nan har iya sanda Allah ya so. Ina neman afuwa, kuma ni ma na yafe.
Naka ba za ya zam sauke mu raba ba, a baiwa ruwa hanyar sa kar da a toshe, kun ji kiran mu. Daga Hadejia Jama'are.
Yana daɗa ƙara sanarwa, ruwa a mai hanya haƙƙi ne.
Ashe gyara kaya naka ba za ya zam sauke mu raba ba, a baiwa ruwa hanyar sa kar da a toshe.
Za mu kirawo Professor Aminu Abba, shi kuma zai yi general vote of thanks, sannan kuma zai rufe mana da addu'a.
To ina mana fatan alheri, kuma ina fata kamar yadda muka musu wannan send off ɗin, duka mu ma kamar ni in Allah ya kai mu Disamba ne, Allah ya yarda, kuma Allah ya kai mu lokacin da za a ce an mana murna mun gama lafiya. MD shi ma nan da shekara 5, tunda muna sa rai zai ci gaba Allah ya yarda, nan da shekara kamar 5 ko 6, shi ma muna fata Allah ya kai mu da rai da lafiya, shi ma mun zo mu yi wannan send off. ED Ladi shi ma nan da shekara 4, 3 ko 4, shi ma in Allah ya yarda za mu zo mu yi wannan send off. Tunda mun riga mun zama family, kuma muna tare kuma mutane aka samu labari kamar yadda Malam Muhammad Kura gashi yanzu ya zo. Labari ya samu an gayyace shi ya zo, ya taho, ya ajiye abin da yake, gashi muna tare da shi. Muna fata Allah mai da mu lafiya gidajen mutum da daga nan kowa gida zai koma da muka Allah mai da mu lafiya. Allah kuma ba mu ladar wannan zumunci da muka yi.
Profesa Aminu Abba kenan, wato babban daraktan sashen kula da aikin gona na ita wannan hukuma ta Hadejia da Jama'are. A madadin shugabancin ita wannan hukuma mai kula da raya kogunan Hadejia da Jama'are ƙarƙashin babban manajan darakta na ita wannan hukuma, wato Alhaji Ma'amun Da'u Aliyu, wanda suka ɗauki nauyin wannan shiri, sai ni da na shirya na gabatar, Adam Ibrahim Garba Tiye, nake ce muku mu haɗu da ku a wani makon. Bisalam.
Naka ba za ya zam sauke mu raba ba, a baiwa ruwa hanyar sa kar da a toshe.